الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ne mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya a irin ni'imominsa waɗanda ba sa ƙarewa, ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai albarka wanda yake masallacin Al'ihisan Muhammad Muhammad Ebenu, Hotoro GRA a garin Kano, a wannan yammaci na ranar Juma'a wanda ya kama 3 ga watan Ramadan shekara ta 1447 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina, shi ne ya zo daidai da 20 ga watan Fabrairu shekara ta 2025. Idan muka leƙa taskar tarihi a rana mai kama irin ta yau, wato 3 ga watan Ramadan, amma sai mun koma mun juya mun kalli shekara ta 11 daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina, babbar tauraruwa, shugabar matayen aljanna, Ummul Hasanaini, As-Sayyida Fatima bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, Allah ya yi mata rasuwa. Lalle haƙiƙa na Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk inda kake bayanin nagarta da falala, lalle haƙiƙa ta wuce wannan wuri. Ita ce wacce na Aisha radiyallahu ta'ala anha take faɗa dangane da ita, ta ce: ma ra'aitu afdala min Fatimata ghaira abiha. Ta ce ban taɓa ganin wani makhaloki mafi falala daga na faɗiwa in ka cire mahaifinta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sunanta Fatima bintu Imamil Muttaqina, sayyidu walad Adama, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kaji nasabarta, kaji mahaifinta, duk duniya babu kamarsa, ba a yi kamarsa ba kuma ba za a yi ba. ‘Yar shugaban ‘yan adam na duniya gaba ɗaya ne kaf, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Babata nagartacciyar mata ce wacce tana ɗaya daga cikin manyan Ƙuraishawa waɗanda sun yi fice wurin nagarta da kamun kai, a gefe guda kuma masu riƙe da ta gomashi ta yadda take daga cikin 'yan kasuwa masu kuɗi a birnin Makka. Ita ce Khadija bintu Khuwailid, wanda ane wa na Fatima alkunya da Ummu Abiha, ma'ana lalle ita ta kasance 'yar mahaifinta ce, ma'ana in ka ga ainihin kwabo da kwabo suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An haifi na Fatima kafin aike da shekara 35, kafin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shekaru 35, ko kuma afuwan daga haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waladat radiyallahu anha qabla al-bi'sa, an haife ta ne kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara ta 35 daga haihuwar manzala sallallahu alaihi wasallama, ma'ana manzala sallallahu alaihi wasallama daidai wannan shekaru. Sannan manzala sallallahu alaihi wasallama ya aurar da ita ga nagartaccen mutum salihi mai falala ɗan dangi, Aliyu bin Abi Talibin radiyallahu ta'ala anhu, a shekara ta biyu daga hijira bayan da aka yi yaƙin Badar. Wannan aure mai albarka sai ya haifar da ‘ya'yaye nagartattu su ma.
Su ne aka sami jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alhassanaini, kyawawa biyu, Alhassanu wal Hussein. Hakanan ta haifa masa Ummu Kulsum da Zainab da kuma Muhassin, wanda wafatinta ya kasance bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wata 6. Lalle in kana maganar falala, na Fatima radiyallahu ta'ala anha ta cika. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance har duk lokacin da zai tafiya ya fita daga Madina, to ƙarshen wanda yake ban kwana da shi daga Madina ita ce ‘yarsa na Fatima radiyallahu ta'ala anha. Sun shaƙu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi sa nake yawan gaya muku, daga cikin tarbiyyar manzala sallallahu alaihi wasallama shine jan yara tun suna ƙanana a jiki, a nuna musu tausasawa da jansa a jiki, su san mahaifansu. Lallai haƙiƙa abin da yawancinmu muke na wasarere da iyali, mu fifita neman duniya da neman abinci akan matsala ta iyalanmu, wannan matsala ce ƙwarai da gaske. Ana so 'ya'yanka musamman ƙanana su dinga janka a jiki. Wannan yasa na Fatima suka shaƙu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma tun tana ƙaramar yarinya ta nuna haka, saboda sun shaƙu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin me? Lokacin da manyan ƙureshu gingima gingiman kafirai suka ɗauko mahaifar raƙumi suka ɗora a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin yana sujada a filin ɗakin Ka'aba, wannan yarinyar da bata bi shekara 7 ba ko 8, na Fatima kenan lokacin tana wannan shekarun, saboda alaƙarsu da shaƙuwarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yi kukan kura, ta tunkaru wa'annan gingima gingiman miyagun kafirai, ta ƙalubalanci abin da suka yi mahaifinta, ta cire wannan mahaifa, ta zo tana wanke wa manzala sallallahu alaihi wasallama. To kaji yadda suka shaƙu, haka ake so. Amma za ka ji yawancinmu mun fi fifita neman duniya ko hira ma a waje. Yawanci za ka samu 'ya'yayen mutane, musamman mu a ƙasar Hausa, sai ga cewa yawanci ba sa samun tagomashi daga mahaifansu maza. Shi sa ina yawan buga misali lokacin da aka yi wani abu wanda ba ma so Allah ya maimaita shi, la qaddar Allah, kada Allah ya dawo da shi. Lokacin da aka sa wani kafiyu a jihar Kano, ba na manta farkon Boko Haram da aka tashi wasu bama-bamai a ɓangarori da yawa, ai an sa wani kafiyu shine irinsa na farko a shekaru masu yawa, aka datse mutane a gidajensu. Da yawa yara ba su san iyayensu maza ba sai a lokacin. Mun ji 'yan jaridu suna rawaito mana a labarai, suna cewa an je gidaje da dama an samu haka. Akwai gidan da aka je yaran ƙanana ne wajen su uku, cewa suka yi, "Umma, kin ga wani mutum a zaune akan kujera." Babansu ne fa, wallahi babansu ne, amma saboda zai fita tun ƙarfe 6 suna bacci, ba zai dawo ba sai 11 dare sun yi bacci, haka kashe gari zai ƙara fita, ba su san shi ba. Cewa suka yi, "Umma, kin ga wani mutum a zaune akan kujera." To kaga wannan ba tarbiyyar musulunci ba ne. Shi yasa lokacin da ka ja ɗanka a jiki yana yaro ya saba da kai, to wannan yana sa ko ya girma ya dinga tunawa da kai ya nema addu'a. To irin wannan shakuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi da Nana Fatima. Shi sa idan ya zo zai yi tafiya, ƙarshen bankwanansa da Madina itiyanu Fatima, shine zai je wajen Nana Fatima. Sannan kuma farkon wanda zai shigo wajensa idan ya dawo daga tafiya kuma Nana Fatima radiyallahu ta'ala anha. A wata ruwayar kuma da Abu Sa'alaba al-Khushani ya rawaito, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya dawo daga wani yaƙi ko ya yi tafiya, bada bil masjid, yana farawa ne da masallaci, fa salla fihi raka'atayn, sai ya salla raka'a biyu a ciki, summa ya'ati Fadimata. Ka ji abin da manzala sallallahu alaihi wasallam, daga nan kuma sai je ya kai wa ƴarsa na Fadima ziyara, summa ya'ati azwajahu, daga nan kuma sai ya je wajen iyalansa, matansa. Shi yasa wannan yana nuna irin tarbiyyar da shaƙuwar da na Fatima ta samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An karɓo hadisi daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, tace ban taɓa ganin wani makhluki ba wanda yayi kama kwabo da kwabo Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta ce fi qiyamihi, a tsayuwarsa, wa qu'udihi, da zamansa, min Fatima binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Ta ce daga Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan wani hadisi ya tabbatu daga Usama ɗan Zaidu, hibbin Rasul, ɗan gaban goshin manzala sallallahu alaihi wasallama, ɗan gaban goshin manzala sallallahu alaihi wasallama. Yace manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce ahabbu ahla baiti ilayya, ahabbu ahli baiti ilayya, mafi soyuwar ahalin gidana izuwa gare ni, a iyalina, a family na, wanda na fi so, sai ya ce Fadima, ita ce na Fadiya radiyallahu ta'ala na. Sai dai Imamu Turmuzi ya ƙara rawaito wani hadisi da sanadinsa zuwa Abdullahi bin Zubair radiyallahu anhu cewa Aliyu bin Abi Talib wata rana sai ya ambaci 'yar gidan Abu Jahal, ya fara sansanar 'yar gidan Abu Jahal, fir'aunan wannan al'ummar, ya fara sansanar zai aure ta. Fa balaga zalikan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, sai labari ya kai wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya tashi ya huɗu ba, ya gyara wa Aliyu bin Abi Talib zama, ya ce wane ka haɗa 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da 'yar kuma fir'aunan al'ummar? Don haka sai ya ce me, inna ma Fadima, lalle haƙiƙa na Fadima bid'atun minni, ya ce tsoka ce daga gare ni, yu'ziyani ma azaha, ya ce abin da yake cutar da ita ni ma yana cutar da ni, wa yut'ibuni ma at'abaha, abin da yake wahalar da ita ni ma yana wahalar da ni. Haka manzala sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Wata ruwaya kuma tace Fatima bid'atun minni, Fatima tsoka ce daga gare ni, faman aghababaha aghababani, duk wanda ya sa ta fushi to ni ya sa fushi. To kaji yar lelan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har ila yau daga darajar wannan tauraruwa, hadisin da Imamu Hakim ya fitar da shi da isnadinsa zuwa Buraida radiyallahu anhu, ya faɗo wani hadisi ya ce me, kana ahabbun nisa'i ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama faɗi mata, ya kasance mafi soyuwar mata zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce na Fadima. Wa minar rijali Ali, daga maza kuma Sayyidina Ali. Sai dai zaka ji wannan hadisin watakila ka ce akwai kanshi kanshin kamar ya zai ci karo da wancan hadisin na Nana Aisha radiyallahu anha, hadisin sai na Muawiya wanda ya ce da manzala sallallahu alaihi wasallama, shin duk duniya wa ka fi so? Sai yake cewa Aisha. Sai ce daga mazafa, sai ce Abuha, babanta Abubakar. To malamai sun yi bayani suka ce wannan hadisin baya cin karo da hadisin Amr bin al-Asi radiyallahu ta'ala anhu, babu cin karo. Sun yi bayani sun warware matsalar, suka ce abin da ake nufi kamar yadda babban malami Ibn al-Arabi al-Maliki yake cewa kana ahabbun nasi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama Abubakar. In aka yi generalizing ne, mafi soyuwar mutane zuwa wajen manzala sallallahu alaihi wasallama shine sai na Abubakar. Wa habba azwajihi ilaihi Aisha, in kuma matansa ne Nana Aisha. Wa ahabbu ila ahli, in kuma aka ce ƴaƴansa, iyalansa, ƴaƴansa da jikokinsa, sai ce Fatima. Sai kuma mijinta Ali, shi ma yana cikin family ɗinsa ai. Shi sa aka ce malamai suka ce babu cin karo da wannan hadisi da yake kuma nuna hadisin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Shi yasa aka ƙara rawaitowa, Imamu Hakim ya rawaito da isnadi ingantacce zuwa Nana Aisha, daga Nana Aisha radiyallahu anha, cewa in aka ambaci Nana Fatima a wurinta, ƙala sai ta ce ma ra'aitu ahadan. Shigan irin hadisin da muka fara daga farko, amma akwai bambanci. Nan ta ce ban taɓa ganin wani ba kana asdaqu lahajat, mafi gaskiyarsu kwaɗan harshe, ma'ana mafi tsarge gaskiya da faɗar gaskiya, min ha, daga Nana Fatima. Sai ta ce illa an yakuna allazi waladaha, sai wannan dai wanda ya haife ta. Shi sa ingantattun hadisai sun tabbatu daga as-sadiqul masaduqu Mai gaskiya abin gazgatawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake nuna na Aisha, na Fatima shugaba ce daga cikin shugabanni. Wanda Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Anas bin Malik cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce: hasbuk min nisa'il alamin Maryam binti Imran wa Khadijah binti Khuwailid wa Fatima binti Muhammad wa Asiya imra'at Fir'aun. Cewa ya ishe ka daga manyan matayen 'yan aljanna, sai ya rawaito, sai lissafo wa'annan matan. Sannan Imamu Hakim ya rawaito da isnadin sa zuwa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, manzala sallallahu alaihi wasallam ce: Fatimatu, takin da ni na farko kenan, na Fatima sayyidatu nisa'i ahli aljanna, ita ce shugabar matayen 'yan aljanna. Shi sa Imam Bukhari ya fitar da babi, ya ce babu manaqibi Fatimata radiyallahu anha, babin da yake nuna falala da daraja ta na Fatima radiyallahu anha. Sai ce wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam Fatima sayyidatu nisa'i aljanna, ya kawo wannan shigen wannan. Shi sa na Fatima ta ɗauki daraja ƙwarai da gaske. Wallahi yau da za mu tsaya iya wa'annan hadisan kacal, iya wannan bayanin da na yi ya ishi mawaƙanmu na yau masu son begen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da begen na Fatima, waɗanda ba guluyi suka yi ba, su yabe ta da ingantattun hadisan nan. Ko ni da zan taɓa ma waƙar ƙila wannan sai in ma baiti 100 na ga dama na waƙa. To sai dai wa ma allabnahu shi'ira wa ma yanbagila, duk da na ga dama zan rubuta haka. Amma yau da za ka dinga jin mawaƙanmu, su ba 'yan shi'a ba, ba masu zagin sahabbai ba, amma sai ka suna ɗebo tarkacen shi'anci suna waƙe na Fadima da su, wanda mutum sai ya mamaki in kana jin irin abubuwan, wai suna nuna suna sanna na Fadima, maimakon su ɗebi irin wayannan hadisai ingantattu sai ka ji sun koma ƙarerai, haka ji suna ce mata ya ma'asumiya da waye da sauransu, wai ita ma'asumiya ce kamar annabawa, wanda wannan gaskiya abun ba haka yake ba. Shi sa in za a yi yabo yana da kyau a yi da ilimi. Addinin musulunci addini ne na ilimi. Shi sa masu yabo irin na da da yake sun yi da ilimi da ikilasi, shi sa har yanzu yabon nasu yana nan. Har yanzu ana karanta Alburda, duk da akwai gyararraki da wasu malaman suke cewa akwai a ciki. Har yau ana karanta Hamziya, har yau ana karanta Ishiriniya, har yau ana karanta yabo da dama da aka yi wa manzala sallallahu alaihi wasallam, saboda an yi da ilimi, babu guluwi a cikin wannan. Na Fadima kaga tafi kowa, sannan babu wanda ya kai mahaifinta. Tsaya ka ji sadakinta, domin na Fadima duk da wannan gata nata, kamata ya ce tunda 'yan shugaban ƙasa ce, in an tashi aurenta a kashe dinarai da dirhamai, a yi facaka, a yi yanda ake yau a halinmu na yau. Amma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aurar da Aliyu bin Abi Talib ga Nana Fadima, da wani sirke ne ma, ya ma rasa yanda zai samo kuɗin, sai da ya je ya san yanda ya kawo wannan ainihin silke wanda yake ba ma kuɗi ne mai kima ba, sannan aka aura masa na Fadima, wanda malamai suka ce ƙimarsa shine dirhami 400. Har ma wata ruwaya da shi'a suka kawo a cikin littafinsu suka ce sai na Usman ya yi wa Aliyu bin Abi Talib rawa gani, kamar yadda babban malami Muhammad Dr. Aliyu Sallabi ya kawo wannan kisar. Ya ce lokacin da Aliyu bin Abi Talib ya ɗauki wannan silke nasa ya tafi domin ya biya sadakin Nana Fatima radiyallahu ta'ala anha, lokacin ya ce fa'akastu, sai na riƙi wannan silken, fanɗalaktu bihi ila suƙi, sai na tafi da shi kasuwa, sai na sayar da shi bi 400 dirham, sai na sayar da shi dirhami 400 min Usman bin Affan. Sai ya sayarwa sai na Usman nan Affan. Ya ce yayin da na karɓi wannan dirhamai, shi kuma ya karɓi silken daga wurina, sai ya ce ya Abal Hasan, alasta aula biddar'i minka wa anta aula biddarahimi minni? Ai kai ne kafi cancanta da wannan silken, kai jarumi ne mai yaƙi, mai ɗaukaka addinin Allah, wannan silken kafi cancanta sa, sannan wannan dirhamu ma kafi ni cancanta duk gaba ɗaya. Sai ce eh, sai ce Wannan silken to na baka kyautarsa, sannan kuma kuɗin shi ma ka je fi sabilillahi. Wanda wani ɗaya daga cikin abin da zaka ga cewa masu mazagin safai suna kawo wannan ruwayar. Na faɗi ma kamar yadda faɗa, tana da zuhudu ƙwarai da gaske. Lokacin da manzala sallallahu alaihi wasallam ka ji kuɗin sadakin, to da aka tashi kaita, ba Dubai aka tafi aka yi odar gado ba, ba China aka je ba, ba an sa mata kaya ne na miliyoyi masu tsada ba, ba irin wannan aka yi ba, saboda aƙidar da ake so a gyara, a yi zaman auren, a yi haƙuri da juna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura ta da 'yan wasu 'yan komatsai. An ce wani ɗan kobi ne na shan ruwa da wasu tukwane ko guda biyu ko kuma gare wani na ruwa da fulo, wanda sai 'yan ƙananan duwar watsu, sai kuma dutsen guga da za ta dinga yin niƙa, dutsen niƙa kenan, an san shi irin na daɗin nan, Indomi jazare shi, ai ba ku san shi ba. Eh, mu mun taso lokacin markaɗe ma an gana ma sai a yi markaɗen tattasai da irin wannan dutsen guga, za ka dutsen niƙa ake ce masa. Mata suna yi, suna ainihin waƙa, suna abina. To irin wannan haka aka kai wannan shugaba mai girma, amma me haka ta zauna, don ta taba cewa ma ta taba kawo manzala sallallahu alaihi wasallam hannunta yayi kanta, ta yi kaza, sai manzala sallallahu alaihi wasallam ke cewa ta ita ta yi haƙuri ta ci gaba da wannan hidima. Wannan fa shine manufar aure a musulunci. Yau abin da ake ji a yau kake gani a social media wanda ya saba wa shari'a ta addinin musulunci, ya saba wa kyakkyawan hankali da tunani, ba musulunci ba ne. Ka ji an ce a biki ana taka dala, duk da cewa CBN tana da doka kuma tana gurfanar da su, to amma sai ka ga wani salo da ya zo, mutum sai ya ɗebi kuɗi miliyoyi ya ɗauka kuɗin nasa ne. Ai Allah ya ce wa atuhum min malillahi allazi atakum, ku ba su daga dukiyar Allah ne ya ba ta Allah ce. Amma sai ce ai shikenan, sai ka ga yayi wasu abubuwa na barna, kamar yadda wani abu da ya dinga cece ku ce a social media kwanan nan, kuma an nuna wasu mutanen kuskuren su, sun kashe wasu miliyoyi a wurin birthday, koyi da nasara. Babu birthday a cikin tsari na addinin musulunci. Wani happy birthday to you, wallahi babu shi addinin musulunci, koyi ne da Yahudu da nasara. Dan Fodiyo bai yi birthday ba, in ka dawo tarihin ƙasar Hausa, Shehun Borno bai yi birthday ba, balantana ka danganta zuwa ga sahabbai, zuwa ga tabi'ai. Duk irin wannan abun ba su ake ba, amma sai ga an kashe maƙudan kuɗaɗe, kuma an yi magana sai mutum ya dinga nuna cewa wannan abun ma kai a daidai ki. To wallahi ba ku san wani abu ba, duk mutumin da ya wannan wallahi ka bi tarihinsa. Ba fata muke musu ba, addu'a muke musu ba, amma wallahi su yi hankali da duniya. Ba ka irin wannan barnar ka zauna lafiya, ka koma tarihi ka gani. Mutane a Najeriya ba su sha wahala ba, masara ba ta ja su ba, ta fyaɗa su da ƙasa, suna bunta da gudu, suna so su kamo ta, ta an rasa algalibu wani magaluf. Shin ita ta ci nasara akan mutane ko mutane ne suka ci nasara wajen neman masara? Sai da aka ja masara a ƙasa. Ai da ba a cin masara, ni na taso lokacin da ba a cin masara. Ka san ni dan 75 ne. Aka zo lokacin NPN, muna yara PRP, aka dinga jan masara saboda alama ce ta NPN, ana janta a ƙasa, ana wulaƙanta ta. Wallahi ba a cin masara lokacin. Amma kankace me wannan wasu 'yan shekaru da aka kifar da mulkin Shagari, baban gida ya zo, aka zo aka shiga wani yanayi, sai da masara ta yi wahalar da mutane, kuma har yau masara mutane sun kasa kamo ta. Me ja wannan alfahari da aka ka koma tarihi malam yawmud dini, ka tambayi tarihi me ake cewa da shi yawmud dini. Yawmud dini ita ce ranar da ake ce da ita ranar tabo. Tabo ne wata mata ce kawai wai ta, saboda ita 'yar matar shugaban ƙasa ce, first lady ce ta Sabilla a Ishbiliya lokacin musulmi suna mulki a Andalus. Ta ci ta ƙoshi kawai sai take cewa da mijinta, domin dama asalinta talaka ce, dama wanki take a bakin kogi kawai shikenan. Sai shi ɗan sarkin ya zo wucewa, da yake yana da son baitukan waƙa, sai ya ce sana'ar rehu min alma'i zarat, sai ce iska ta saƙa mara mara mu muke cewa, ko kuma ka ga wani gida gida da ruwa yake in iska tana kaɗa kogi ko wani kududdufi, za ga wani abu yana gida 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 gida. To sai ya kawo sadarul baiti na waƙa, sai ya kalli abokinsa Ibn Ammar, sai ce kawo min ajazul bait, kawo min ƙarshen. Sai kansa ya kife, Ibn Ammar ya kasa cewa komai.
Sai wata mata tana wanki, tana bauta a gindin kogi, sai take cewa ayyu dar'in lil harbi law jamat. Sai take cewa eh, wannan zai yi kyau da silke na yaƙi da a ce a daskare ki. Wallahi ɗan shugaban ƙasar nan yana jin haka, bai kalli ƙasƙancinta ba, sai ji duk duniya ba wacce yake so, domin shi yana son waƙa. Shi sa shi namiji da haka yake, duk abin da yake so a mace baya kallon komai. To sai ya aure ta, ya ‘yanta ta, aka wayi gari ta zama ita ce mace mai faɗa a ji, ita ce first lady a Ishbiliya, tana umarni, tana hani, tana cikin dukiya. Da daɗin yayi daɗi, kawai ran nan sai take cewa ita wallahi tana so ta koma rayuwarta ta da, domin ta yi tallan nono a gefen kogi, tana so ta taka taɓo, ta ɗauki garwa ko ƙwaryen nono tana laban laban laban. Shi kuma a matsayinsa na shugaban ƙasa ya ga ai ƙasƙanci ne ga matarsa ta dawo ta, sai yake cewa a'a, zan miki kwaɓa, zan miki a gida. Amma ka san me? Sai je ɗauko turaren ambar da turaren kafur da turaren sandal da jawi, manya-manyan turare ne, garinsu in ka ta cokali ɗaya kuɗi ne mai tarin yawa. Kamar da yadda aka yi wannan birthday ɗin, aka ce an kashe miliyan 100 da wani abu ko biliyan ko waye a dai maganganu. Shi ma wannan kwabar aka yi ta irin wannan lokacin da talakawa Ishbiliya suke buƙatar a taimaka musu da abin da za su ci, sai aka ɗebo kuma ruwan turaren ma'uwardi da turaren almuski, ruwan turare, aka yi ƙatuwar kwaɓa da garin turare da ruwan turare. Sai ce matar tasa ta fito ta dinga takawa, ta shiga wannan maimakon ta shiga taɓo na gaske. Shine ta zo da 'ya'yanta suna takawa, suna laban laban laban. Wannan shi ake ce da shi a tarihin musulunci yau ne, ranar taɓo. Amma duk da haka da ta fito, ka san ɗan adam ba ka iya masa, sai take cewa lauka na ɗina haƙiƙiyan, ina ma taɓan na gaske ne. Sai ce lalle haka ba abin da yake cika idan ɗan adam sai turbaya. To mahallin shaida abin da yake gama, duk mutumin da ya yi alfahari wai dan Allah ya ba shi dukiya, ya je ya ɓarsar da ita a shirman banza, a shirman wofi, a birthday ne, a event center ne, a wajen wani biki ne, a wani abu ne wanda ba shi, wallahi sai ko Allah bai ja shi ba, to ƴaƴansa ba su yi arziki ba, sai abin ya zo ya bi su. To shi wannan sarkin da ya wannan abin, Allah sai ya kama shi. Shi sa ba san alfahari. Bai shekara 20 ba akan mulkinsa, Allah ya kawo murabidun, aka yi juyin mulki, aka kore shi daga cikin Ishbiliya, aka kama shi ma, aka kai shi can wani gari da ake ce da shi a Gamata, ba ma wanda ya san shi. Yara kawai suna kallon sa, wani wulakantaccen gida mai rubabban kyaure, aka sa mai gadi yana jiransa, mai wulakantattun abubuwa. Shine wata rana an yi idi, yake faɗar wannan baitin waƙa, ya ce fi ma madha kunta bil a'yadi masaruran. Ranar sallah ta zo, ya ce a shekarun da suka gabata, a shekarun baya, lokacin idi kana cikin farin ciki kake yin sa, kana kasaita, kana hawa, kana shiga alkyabba. Sai ce fasa akal idu fi a gamata ma'asuran, amma yau ga idi ya munana a gare ka a garin Azgamata. Tara banatika fil amdumari ja'iatan, ya ce kana kallon 'ya'yanka mata a cikin ɗamara, suna cikin yunwa. Yaran nan fa da suka yi wannan abu suna cikin yunwa, yau ba mulkin, ba gidan mulkin. Yace ya gazalna linnasu ma yamlikna qidimiran, su ne wa mutane bara, ba su da yanki ko da ɗaya na yadi ɗaya na rigar sallah. Sai ce me barazana na hawa kalitta sani makashi a tangashi, sun bayyana wajenka, sun zo su ne maka sallama, gaisuwar sallah da a fada ake, yanzu sun zo a cikin wani yanayi na wulaƙanta, yanayi mara daɗi. Absaruhunna hasaratin makasira, ya ce idanuwansu suna cikin asara, kana kallon su suna cikin wani yanayi da damuwa. Sai ce ya da'ana fiddini wal aqdamu hafiyatun, kafafuwansu ko takalmi yau ka ji abin da ya faru. Ya da'ana fiddini wal aqdamu hafiyatun, suna taka tabo na gaske, kafafuwansu ko takalmin sallah ba su da shi. Ka annaha lam tada miskan wa kafura, ka ji mahallin shahid, kai ka ce wannan kafafuwan ba su taka muski da kafura ba. Wannan fa shine duk mutumin da ya albari, billahi duk mutumin da ya wulaƙanta dukiya, shi ake ce da shi kasr qulubul fuqara, ka karya wa talakawa zuciya. Wai ya in ka aka yi mutum magana, ai muna siyarwa mun kai waye ga musulunci, ai ko da zaka ciyar da duniya bai ce kuma ka yi barna ba.
Wala tubazzir tabzira. Shi sa lalle haƙiƙa duk mutanen da suke zuwa su biki su fataka, kaji an kama miliyoyi kawai a ci abinci ko a ɗanyi wani abu lokaci guda, wannan ya saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba haka aka yi auren na na Fatima ba. Ita ma za mu kasa taskarta gida biyu, dole in gintse a nan. Akwai batutuwa da suka shafi wasu ƙadiyya da wasu maganganun da ya kamata mu san su dangane da na Fatima. Insha Allahu ƙila mu haɗu a wani lokacin a wannan taska ta bana insha Allahu ta'ala. Sai mu ce fa rahmatullahi ala Fatima binti Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ji kanna na Fatima ‘yar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wanda wannan kaɗan kenan daga cikin taskar tarihi. Idan mun koma ɓangaren tafsiri, har yau dai muna nan ayoyin nan na cikin suratul Nisa'i, aya ta 36 zuwa 39. Me Allah maɗaukakin sarki yake faɗa? A ma ƙara maimaita mana, sai mu ɗora bayanan da muka yi a wancan karan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da yadda muka ji tafsirin waɗannan ayoyi, yana umarni ko dai hani da abubuwa ne guda 13, wayanda tushe ne na zamantakewa da saisaita al'umma da kuma dacewa a duniya da lahira. Allah ce wa abudullaha, ku bauta wa Allah, wanda wannan shine abu na farko wanda yake nuna tauhidi ga Allah, ai ku kaɗaita shi, ku girmama shi. Wala tushriku bihi shay'an, abu na biyu kenan, kada ku yi tarayya da shi da wani abu, komai kankantar wannan abu, komai girmansa, shin rana ce ko wata ko gunki ko tsakuwa, kada hada Allah da wani abu wajen bauta. Abu na uku, wa bil walidaini ihsanan, sannan Allah yana wasici da ku girmama iyaye, ku kyautata musu, ku ni'imta su, ku martaba su. Abu na huɗu, Allah sai ce wa bizil qurba, ai ku kyautata wa makusantanku wanda kuke da alaka da su ta jini, kamar ‘yan uwa ko baffanni ko kawunnai. Abu na biyar, Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce wal yatama, haka nan ku kyautata wa marayu, ku ji kansu, ku taimaka musu. Abu na shida sai ce wal masakini, haka nan ku kyautata zuwa muskinai marasa ƙarfi masu buƙata a taimaka musu. Abu na Bakwai, Allah sai ce wal jari dhil qurba, haka nan ku taimakawa makoci wanda yake da alaƙa guda uku na kusa kenan, wanda yake da haƙƙi na kusanci na jini, ga kuma haƙƙin musulunci, ga kuma makotantakar. Abu na takwas, Allah sai ce wal jaril junubi, haka nan ku kyautata wa makoci wanda ba shi da alaƙa da ku ta jini, amma akwai makotantaka tsakaninku da shi, kuma ƙila addinin kuma ɗaya. Abu na tara, sai Allah sai ce wasahibi bil jambi, wanda dama a nan muka tsaya jiya. Allah sai ya yi umarni da a kyautatawa maƙoci ko wanda yake kusa da kai, wanda al'imam Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma ya ce shi as-sahibi bil jambi ɗin nan shine arrafiqu fi safari, abokinka wajen tafiya. Sai tafiya ta kama ka, sai kuka shiga mota tare, ga ka wajen zamanka ga wajen zamansa, ko kuka shiga jirgi ɗaya ga wajen zamanka, to shi ma wannan kaga dai temporary ne lokacin, amma ana so ka kyautata masa, kada ka yi abin da za ka cutar da shi, kada ka zo ka takura masa da wani abu ko kiɗa ko wani abu da baya so ko wani wari da baya so. Duk wanda abu zai iya cutar da shi kada ka yi masa, shi ma yana buƙatar ka ba shi kulawa. Wannan shine fa addinin musulunci. Wanda ɗaya daga cikin malaman tafsiri, al'imamu Zamakhshari, yana cewa huwa allazi sahibaka, shine wanda ya abokantace ka, imma rafiqan fi safarin, ko aboki a tafiya, aw jaran mulasiqan, ko kuma makoci da yake manne da kai, aw sharikan, ko abokin tarayya, fi ta'allumi ilmin, wajen koyon ilimi, ko ajin kuɗe da shi, ga kujerarka ga kujerarsa, aw qa'idan ila jambika, ko kuma wanda ya zo ya zauna da kusa da kai fi majalisin, kamar majalisi, kamar yadda kuke zauna a majalisin nan, wanda yake kusa da kai shi ma fa Allah ya ce ka kyautata masa. Shine as-sahibi bil jambi kin as-sahibi bil jambi, wanda wannan shine abin da yawancin malamai suka faɗa. Wanda shi kyautata wa makocin nan yana da abubuwa manufofi da yawa. Daga ciki akwai taimaka masa in talaka ne. In kana da kuɗi kana da makoci talaka, to wajibinka ne ka zama cewa ka taimaka masa. Wannan shine abin da musulunci ya umarce mu. Bai kamata ka cika ƙoshi ka zama cewa baka da problem ba, amma maƙocinka yana buƙata baka taimaka masa ba. Ana yawan buga wani labari cewa wani makoci yana da wani makoci attajiri. Wannan makoci attajiri yana da kuɗi ƙwarai da gaske, shi kuma talaka ne. Sai wasu kaji ya so dakwalan kaji, to kuma lokaci guda kajin nan sai suka mutu. Sai ya ce da 'ya'yansa je a zubar. Da aka je aka zubar, sai shi wannan makocin nasu wanda yake cikin masifar yunwa da bala'i, sai yake cewa da 'ya'yansa a je a ɗebo wancan kajin, sun ga lokacin da aka tafi za a zubar da su. Sai aka ɗauko su aka dafa su aka rome su. To ka san abinka da yaro, 'ya'yan makota, 'ya'yan masu kuɗin sai suka shigo gidan shi talaka, sai suka ga ana farfesun kaji. Da suka ga ana farfesun kaji sai suka zo suka ce su ma a ba suna so a ba su. Sai uban yaran mai gidan sai ke cewa kai ku dakata, ku haramun ne wannan kajin a wurin mu kuma halaka ne. Suka ce to ya aka yaka? Ya ce mushen kajin da kuka yar ne mu muka ci, ko ku ci mushe haramun ne, mu kuma gashi ba mu da abinci, ba mu da wannan, mu kuma ya halatta mu ci wannan. Shine famani turra ghaira bagin wala adin fala isma alai. Duk mutumin da bala'i da lalura da yunwa ta sa ya je ya ci mushe, to babu matsala kansa. Sai suke zuwa shi suke ga babansu labari, sai ya ji kunya, shine ya zo ya taimaka masa. To da yawa yau mutane suna cikin yanayi, kuma wasu makotan wai kawai shikenan su sai ka roƙe su. Akwai fa mutanen da za ka yi musu gani kyakkyawar shiga, amma wallahi babu ce a tare da su, babu ce a tare da su. Abubuwan da suke kansa suna da yawa, sai kai musu kallon kamar a wadata suke. Nan ko billahi lazi kana ba su 500 ma karɓewa sai suna ta godiya. Ƙila a gidansu wallahi babu gwangwanin shinkafa, amma ka ne musu kallon kaza. To yana da kyau a dinga kula da wannan haki in dai kana da hali. Shi sa wani hadisi ya ce duk mutumin da ya zo ya tambaye ka, walau ja'a ala farsin ko akan doki ka gan shi, in dai ya buƙata ka tabbatar to ka taimaka masa. Ka daina kallon wani ai yana da mota, wani ai yana da babur mai caji, wani ai yana sa shadda.
Wani ai kaza da sauransu. A'a, akwai abubuwa da yawa wani lokaci akan mutane, shi sa wajibi ne a kyautata wa irin waɗannan abubuwa. Hadisi ya tabbatu sahihi a cikin Muwaɗɗa ta Imamu Malik, ya ce la yamni anna ahadukum jarahu. Daga cikin wannan kyakkyawar koyarwa ta addinin Musulunci shine kada ɗayanku ya hana maƙocinsa an ya garuza khashabatan fi darihi, lokacin ko zai irin rufi da zai na azara, ga wata tumba zai sa, amma sai ya taba katangarka a jiki zai sa. Manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa kada ka hana makocinka wannan. Wannan kyakkyawan misali ne manzala sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Yau da makocinka yana da wata buƙata, ko kwai ɗaya yake buƙata, ka ɗan haska masa, kana da sola, shi ba shi da komai, to ka ɗan haska masa wannan. Yau da yawa akwai abubuwa da yawa wanda inda bayani za mu cikakke akan hakkin makotataka, to wannan shi ma sai mu kwana 3 muna tafsiri. Amma dai manufar shine a kyautata wa makota, a daina gaba, a dinga aika wa juna kyaututtuka in wani abu ya faru, a dinga ciyayya kamar da da ake. Shi sa za ka ga zumuncin da ya yi kyau irin na Bahaushe. Haka ake haɗuwa, duk inda ka je yunwa ta kama ka, baka tunanin wai ba za ka ci abinci ba, domin za a girmama ka, kuma makota da makota ana ciyayya, ba za ka san ma cewa wane ko gidansa an yi ko ba ba. Wannan abu ne mai kyau. Sai na 10, Allah sai ce wa bani sabili, ai ku kyautatawa ɗan tafarki baƙo wanda guzurinsa ya yanke, wanda ba a garin yake ba, iyalansa ba sa nan, in ya zo yana buƙatar shi ma a taimaka masa, ko kuɗin mota ne ko wani abu da zai kai shi zuwa iyalansa, ko ya je ya biya buƙatarsa da ya zo a garin. Musulunci shi ma ya kalli wannan. Yawanci akan samu mutane su zo gari ba su san kowa ba, kuma suna buƙatar taimako, to yana ɗaya daga cikin wanda shari'a Musulunci ta ce shi ma a taimaka masa. Na 11, wa ma malakat aymanukum, haka nan abin da hannunku ya mallaka na daga bayi ko masu yi muku aiki, su ma ku kyautata musu. Manzala sallallahu sallama ya yi wasiya, ya ce bayin da suke ƙarƙashin ku, wayanda suke muku hidima, ku kyautata musu. A rashin lafiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, yana ɗaya daga cikin ƙarshen wasiyarsa da ya yi, ya faɗi wannan. Imam Ahmad da Imam Al-Baihaqi sun fitar da hadisi daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, ya ce kanat ammatu wasiyyati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, gamammiyar wasiyar manzala sallallahu alaihi wasallama kusan gaba ɗayanta ya kasance hina hadarahul mautu, lokacin da mutuwa ta zo masa, as-salatu shine dinga cewa a dinga kula da sallah. Yawancin generalizing na wannan wasiya tasa, abin da ta kunsa ahammul mawdu'at shine a dinga yin sallah. Sai ce wa ma malakat aymanukum, ku kula da bayin da suke ƙarshen ku, abin da hannayenku ya mallaka, ku daina wulaƙanta su, ku daina cin mutuncin su. Dan wane ya maka aiki, ya nema wanki da goga, ya nema direba, ya nema gadi, ya nema bauta, to ba a yadda ka ci mutuncinsa ba, ka dinga wulaƙanta shi, ko ‘ya'yanka su dinga wulaƙanta shi. Wannan ba addinin Musulunci ba ne. Manzala salama a ƙarshen wasiyarsa da ya ce a kula da wannan, su ma ‘yan adam ne. Manzala salama, hadisin Bukhari da Muslim, ya ce hum ikhwanukum, su ‘yan uwanku ne kuma badaɗinku ne, ja'alahumullahu tahta aydikum, Allah ya sanya su suna ƙarƙashin ku. Sai ce faman kana akhuhu tahta yadihi, duk wanda ɗan uwansa kuma yake ƙarƙashin sa, to me falyut'imhu mimma ya'kulu, ka ciyar da shi abin da kake ci. In an yi girkin ga a girki a gidanka, kai shi ma ka dinga ba su wannan. Wal yalbisu mimma yalbas, irin kayan da kake sawa su ma ka dinga ba su, suna sa irin wannan. Wala tukallifuhum min al'amali ma yaghlibu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku dinga dora musu aikin da ba za su iya ba. Ko almajiri ne a gida, kada ka dinga dankara masa aiki da kaya, ko wasu yara da ake child abuse din da ake faɗa, bautar da ƙananan yara. To Musulunci dama ya yaƙi irin wannan abubuwa. Kada ka dinga ɗora musu abin da ba za su iya ba. Sai ce fa in kallaftumuhum, har in kun ɗora musu wani aiki, fa a'inuhum alai, ku taimaka musu yanda za su yi abin cikin nasara. Wannan ba shine addinin Musulunci. Addinin Musulunci babu capitalism, babu dictatorship, babu mulkin kama karya.
Babu danniya da murɗiya. Wannan shine addinin musulunci. Na 13, na 12 da na 13, Allah sai ya haramta ƙasaita da alfahari. Allah ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhuran. Lalle haƙiƙa Allah baya son duk wanda ya kasance mai takama, mai jin isa, mai girman kai, mai kallon mutane a banza, mai alfahari, wanda in ya tashi duk abin da zai sai ya yi alfahari, sai ya je event center ya kashe miliyoyi, sai ya yi birthday ya kashe miliyoyi, sai ya yi kaza. Inna Allah la yuhibbu, Allah baya son wannan. Wannan shine muktalan fakhuran kenan, wanda yake takama da alfahari cewa shi Allah ya bashi kaza, Allah ya hana. Wanda wannan shine abin da wannan aya ta faɗa. Wanda an ce alfakur almutakabbir shine mutumin da yake da girman kai, allazi tazharu asarul kibr fi aqwalihi, shine yawanci a magana yake kasancewa shi alfakur kenan. Zaka ji ana kalma ta katsaita, mu mun yi kaza, mun yi kaza, kuɗin mu ne muka yi, mu muka yi kaza, ba wanda ya hana mu, wata shekarar ma sai mun yi. To wannan shine mukutal kenan. An masa wa'azi an ce kaza babu kyau, ai ba wanda ya bani kuɗi na ne. Zaka dinga ji yana lafazi yana nuna cewa shi ba zai ma taɓa yin talauci ba har abada, har abada. Wannan shine alfakur. Almukutal kuma shine me wanda yake a kusan sifarsa a aikace yana tafiya yana takama, yana baza capacity a yaren zamani, yana jin shi ya fi kowa. Allah baya son haka. Wanda ya zama cewa baya bin abin da Allah ya faɗa. Wannan su ne sufofin. Shi sa wata ayar Allah ce wala tamshi fil ardi marahan, kada ka dinga tafiya a doron ƙasa kana alfahari. Innaka lan takriqal ard, duk isakka, duk takalmin da ka sa mai tsada, da suturar da ka sa masu tsada, da kwan da ka ci, da kajin da ka ci, da shawarmar da ka ci, lan takriqal arda, baka isa in ka taka kafa ka taka ƙasa, ƙasa ta bule ba. Shine ƙarshen ƙarfi. Duk alfaharinka da takamaka da waye da sauransu, da irin motocin da zaka wani alfarma na alfahari, baka yi saka taka ka hausu su burma ƙasa ba. Lan takriqal arda walan tablugal jibala dolan. Haka nan in kana jin isa ko kana da girman jiki ko kana da wani sifa ta ƙasaita, to baka kai duwatsu tsayi ba, baka kai girman dutsen Goron Dutse ko Dala ba. Duk abin da za ka yi, ɗan adam ne kai, ƙaramin halitta ne. Sai dai lalle haƙiƙa wai girman kai kuma kame mutunci shi ba girman kai ba ne. Akwai lokacin da ake so ka kame girman ka, kame mutuncinka, ka iya kare ƙimarka da darajarka, kada a kawo ma raini, kada ka je kana maula, kada ka je kana tumasanci, ba ka yi da kai roƙo ba. Wannan shi ba sunansa girman kai ba, sunansa izzatun nafsu kenan. Eh, ana son mumini ya zama haka. Haka nan wai dan kayi gida ka ta fare, kayi gida mai kyau, ba wai gida na birthday wanda aka kashe kuɗi na banza da wafi da kyaka irin wancan ba. A'a, gida ne wanda za a shiga aka kashe biliyoyin kuɗi, shi ma wannan ba alfahari ba ne. Haka nan ka sai wata ƙasaitacciyar mota wacce za ka ji daɗi, ka sha AC, ka haɗa ta da intanet da abubuwa na zamani, duk wannan shi ma ba sunansa alfahari ba, a gane wannan. Haka nan in ka sa kaya masu kyau, maimakon shi ka shigo cikin tsumma a raina ka, ka sa kaya masu kyau, ka fito a mutunce, kana baza capacity amma ba na girman kai ba, shi ma wannan ba girman kai ba ne. Me hujjar? Dalilin hadisin da Abu Dawud da Imamu Turmuzi suka rawaito daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqala dharratin min kibr. Wanda yake a cikin zuciyarsa akwai daidai da ƙwayar zarra na girman kai ba zai shiga aljanna ba. Faqala rajulun, da wani mutum ya ja ka sai ce kai bara dai ya tambaya, ya ce innar rajula, lalle zaka samu wani mutum yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan, yana so ya ga kayansa masu kyau ne, wa na'luhu hasanatun, takalminsa ma ya ga ya sa mai kyau. Faqala sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya saita su, sai ya ce ba wannan ake nufi ba, sai ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah mai kyau ne yana son abu mai kyau, yana so ka yi shiga mai kyau, komai a samu an ganka da mai kyau.
Sai ce me abin da ake nufi da girman kai? Sai ce baɗarul haqqi wa gamɗin nasu, shine ƙin gaskiya da raina mutane. Shi yasa lalle haƙiƙa wannan aya da muka kwana 2 ko 3 muna tafsirinta, aya ce da ta tattare abubuwa 13, ta zo tana kwaɗaitarwa wajen kyautatawa da ƙoƙari a zama an siffantu da ɗabi'un da za su sa a ji daɗin zamantakewa. Da za mu ɗabbaka wannan, to da za ka ga society ɗinmu ya zauna, ba za a samu 'yan kidnapping ba, ba za a sami 'yan fashe ba, ba za a samu 'yan ƙwacen waya ba, duk da an wannan ƙa'idodin, duk waɗannan abubuwan ba za a same su ba. Za ka ga an samu society wanda yake ƙauna juna. Daga nan sai Allah sai ya faɗi siffofin waɗannan mutane wanda Allah yake ƙin su, wanda Allah baya son waɗannan siffofin. Bayan faɗi wancan sai ce allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, su ne waɗannan waɗanda suke rowa, waɗanda kuma suke umartar mutane ma su yi rowa. Su sun ƙi bayarwa, wani ma in yana bayarwa sai su zuga shi su ce kada ka bayar, dukiyarka za ta ƙare. Suna ƙoƙarin wannan ta yadda suke umartar wasu akan kada su ciyar fi sabilillah. Wanda yawancin malamai suka ce wannan aya ta sauka akan Yahudawa, saboda sun kasance wasu daga cikin Yahudawa suna cewa mutanen Madina kada ku ciyar da dukiyoyinku wajen yaƙi da sadaka, wannan zai sa dukiyoyinku su ƙare. Amma duk da haka dai wannan aya tana gama gari, amma ce akan kowa da kowa. Allah sai ci gaba da faɗar siffar wa'annan mutane wanda Allah yake ƙi, sai ce wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, sun kasance suna ɓoye abin da Allah ya ba su na daga dukiya, suna ɓoye ni'imarsa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ta zo a cikin Attaura. Kaga wannan dai Yahudawa ne. Allah ya faɗi siffar Annabi sallallahu alaihi wasallama zai bayyana mai kama kaza, mai kama kaza, sai suka canja suka ɓoye, ba su faɗi siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Allah ce wa a'tadna lil kafirina azaban muhinan, lalle haƙiƙa mun tanadar wa kafirai azaba ta wulaƙanci, azaba ta ƙasƙanci ranar alkiyama. Shi sa Imam Ibn Abi Hatim ya rawaito daga Sa'id bin Jubair ya ce kana ulama bani Isra'ila yabkhaluna bima indahum min al-ilmi, malaman bani Isra'ila sun kasance suna rowa daga abin da Allah ya ba su na ilimi. To fa anzalallahu, shine sai Allah ya saukar da wannan allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, wanda yawancin dai malaman tafsiri suka ce ayat ta sauka akan Yahudawa da suke ɓoye siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Imamu Mujahid ya ce al-ayatu salas, wayannan ayoyi guda uku, ila qaulihi aliman, inda Allah ya ce aliman, nazalat fil Yahudi, ta sauka a ainihin bisa ainihin Yahudawa. Shi sa rowa aba ce wacce take ba ta da kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum washuh, na hane ku da ƙwauro, shine ya halakar da waɗanda suke ainihin kafin ku. Allah ce wa a'tadna lil kafirina azaban aliman, mun tanadarwa kafirai azaba wacce take mai raɗaɗi. Sai dai hadisi ya zo wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito shi da Hakim daga Abdullahi bin Amr bin al-As, manzala sallallahu alaihi wasallam ce inna Allah ta'ala yuhibbu an yara asara ni'matihi ala abdihi, Allah yana so ya ga alamar ni'imarsa a bawansa. Wannan shine babban tunani na musulunci. Ko da an ce kada kai alfahari kada, amma idan kana da kuɗi ana so a ga alamar kuɗi a tare da kai, ana so a ga alamar ni'ima a tare da kai. Ba musulunci ba ne ka samu kuɗi amma ka zama baka ci, iyalanka ba sa ci, baka taimakon al'umma annabi. Wannan ba musulunci ba ne. Allah yana so in kana da kuɗi a ga hularka ta masu kuɗi ce, kada ka sa hular 'yan dako, kada ka sa hular wacce take gata nan, kada ka sa riga wacce take gata nan, kada ka hau mota. Fama da arziki ya fi fama da tsiya. Dan rashin godewa Allah ne. In Allah ya baka malam, ka ci ka more, iyalanka su more, su ka sa su a makaranta mai kyau mai tsada ta addini. To wannan shine. Amma ka zama kana da kuɗi amma mutum sai ka ji in ka kalle shi sai ka ce ba shi da kokobo, nan ko miliyoyi ne da shi. To wannan ya saba wa addinin musulunci. Shi yasa wannan shine abin da wannan aya ta faɗa. Lalle haƙiƙa wannan ba ƙaramin abu ba ne.
Allah daga sannan sai mun zo, na zo ƙarshe ko da ba? Yawa, alhamdulillah. Wanda hadisi ya zo wanda da shi zan rufe, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun zo allazina okay, to alhamdulillah, masha Allah. To ai kaga sai mu tsaya kenan, mun zo a daidai. To abinda muka yi daidai Allah ya ba mu ladan, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Iyayenmu da malamanmu Allah ya saka musu alkhairi. Yan uwa da suke taimakawa wajen yaɗa wannan karatu da ɗaukar nauyinsa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya, Allah ya sa a mizani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa salamu alaikum. Yau masha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
Wannan ka tsaye da shi?